Masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 21 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Hafiz al-Imam al-Allama Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala, wanda kuma wannan shine darasin mu na nawa? Na 268 a cikin wannan littafi na. Mun fara, ko ce mun yi karatu mai yawa a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yanzu aka karanto, wanda yake cewa anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan, wani mutum ya sumbanci wata mace. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu, sai ya zo ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labarin abin da ya faru. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da fadarsa: wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kuma ka tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshen sa, kuma farkon dare. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Qala ar-rajulu, sai mutumin nan ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, aliya aliya hadha, ni kadai ne da wannan? Qala, annabi ce, li jami'i ummati, ga dukkanin al'ummata. A wata ruwayar, liman amila biha min ummati, ga wanda ya aiki da wannan daga cikin al'ummata. Wani hadisi, kamar da karatu ya gabata, al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah ya kawo shi a cikin Kitabul Mawaqit a ƙarƙashin babin as-salatu kaffara, wato sallah tana kankare zunubai. Wannan mutum ya yi abin da yake zunubi ne, kuma ya yi nadamar abin da ya aikata, don haka ya gaggauto zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shi yake nuna lalle ya yi nadama. Wannan tahowar da ya yi domin gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama ga laifin da ya aikata, don ya fuskanci kowane irin hukunci ne ya kamata a yi masa. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurara wannan ayat ta sauka, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa a tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshensa, sannan kuma da farkon dare, wanda wannan ya ƙunshi duka lokutan sallah biyar, wato sallar asuba, sallar azhar da la'asar, da kuma sallar magriba da isha'i. Sannan Allah ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka da daga ciki akwai sallah ko salloli biyar, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da wato munanan ayyuka, wato suna kankare laifuffukan da mutum ya aikata a tsakankaninsu. To wani hadisi malamai sun yi tattauna da yawa a kansa, musamman game da abin da ya shafi alhasanat yuzhibna sayyi'at. Jumhur ahli sunna abin da suka tafi a kansa cewa hadisin yana magana akan cewa kyawawan ayyuka suna kankare as-sagha'ir, wato ƙananan laifuffuka, ba wai duka kowane irin laifi ba. Su laifi manya-manyan laifuka suna buƙatar a yi musu tuba, suna buƙatar bawa ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya nadama, ya yi alkawarin ba zai sake ba. To nan ne ake kankare masa babban laifi. Amma ƙaramin laifi, wannan kyawawan ayyuka da yake yi kamar salloli da yake yi guda biyar a kullum, to suna kankare masa wannan zunubai. To shine muka ce za mu karanta maganar al-Muhibb at-Tabari a cikin littafin Gayatul Ahkam, juz'i na 4, shafi na 18 zuwa na 19. Al-Muhibb at-Tabari rahimahullahu yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi anna takfir as-sagha'ir bil ibadat hal huwa mashrutun bi ijtinab al-kaba'ir ala qawlayn. Shin ƙananan laifuffuka da za a kankare wa mutum idan ya aikata wata ibada, wato in ya aikata aikin ibada kamar sallah, Da aka ce za a kankare masa ƙananan laifuffuka, to shin sharaɗi sai ya nisanci manya, ko kuwa za a kankare masa ƙananan laifuffukan idan ya yi ibada ko da ko yana babban laifi? Wato kamar a ce mutum ne yana shan giya, amma kuma duk lokacin sallah idan ya yi to baya sakaci da wannan, zai zo ya yi sallah tare da masu sallah, amma kuma akwai lokutan da yake zuwa ya sha giyarsa. To shin wannan sallar da yake kiyayewa za ta iya kankare masa ƙananan laifuffuka, ba waccan shan giyar ba, ba wai babban laifin ba, ƙananan laifuffuka as-sagha'ir. Ita shan giya babban laifi ne domin akwai haddi a kanta. Duk wani laifin da aka faɗi wani hukunci da za a yi wa mutum na horo, kamar haddi, a ce za a yi masa haddi ta hanyar bulala ko ta hanyar yanke hannu ko ta hanyar kisa, to wannan babban laifi ne. Haka nan duk laifin da aka ce Allah ya tsine wa mai yinsa, to babban laifi ne. Haka nan duk laifin da aka ce mai yinsa zai shiga wuta ko ba zai shaƙi aljanna ba, zai shaƙi ƙanshin aljanna ba, to babban laifi ne. Haka nan duk laifin da aka ce maka Allah yana fushi da mai yinsa, to babban laifi ne. To amma laifin da ba a faɗi irin waɗannan ƙubobi a kansa ba, to shine malamai suke ce musu saga'ir, manya manya ƙananan laifuffuka. To su ƙananan laifuffuka kyawawan ayyuka suna shafe su, kyawawan ayyuka suna shafe su, kamar yadda wannan ayat ta nuna, innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Nabi yake cewa atbi'il hasanata asbiti sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka bibiyi mummuna da kyakkyawa, sai kyakkyawar ta goge maka mummunar. To shine yake cewa malamai sun yi saɓani, shin ƙananan za a goge wa mutum ƙananan nan ba tare da ya nisanci manyan ba, ko kuma sai ya nisanci manya, kamar yadda yake cikin surat ayat suratul nisa, tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan abin da ake hana ku, to za mu kankare muku zunubanku. To shine ce malamai suna da kauli biyu akan wannan. Ahaduhuma, magana ta farko, wa huwa zahiru qawlihi sallallahu alaihi wa sallama fil hadith al-awwal, cewa ita ce zahirin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya kawo a littafin sa, hadisin farko, inda Annabi ya ce majtunibatil kaba'ir ko majtanabal kaba'ir, matuƙar ya nisanci manya-manyan laifuka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Maki ya ce salloli biyar, kuma sallar juma'a zuwa wata juma'ar da Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin, suna kankare laifuffukan da ke tsakaninsu matuƙar an nisanci manya-manya. Ce to wannan ita ce maganar farko, cewa matuƙar an nisanci manya-manya, wato sai da sharaɗin an nisanci manya-manya. Suka ce wa hadha zahiruhu shartiyya, wannan zahirinsa yana nufin sharaɗi, in ijtunibatil kaba'ir ko majtunibatil kaba'ir, fa in ijtunibat kanat mukaffiratin laha. To in aka nisanci manya-manyan laifuka, to ayyuka kyawawa sai su kankare ƙanana ƙananan laifuka. Wa illa fala, idan kuma ba a nisanci manya ba, to ƙanana kyawawan ayyuka ba za su kankare ƙananan ba. Wa haka Ibn Atiyya fi tafsirihi anna hadha qawl al-jumhur. Ibn Atiyya tafsirin sa al-Muharrar al-Wajiz, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, afwan, ina da ƙarƙashin tafsirin fadar Allah subhanahu wataala innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at, ya ce wannan shine maganar jumhurin ahli sunna, cewa sai an nisanci manyan laifuffuka. Wa dhahaba ba'dhum, amma wani sashin malamai sun tafi ila annahu la yushtaratu, cewa wannan ba sharadi ba ne. Wa shartu fil hadith bi ma'na al-istithna'i, sharadin da ya zo a cikin hadisin inijtunibatil kaba'ir ko majtunibatil kaba'ir, tsakanin sallah da sallah da azumi Ramadana zuwa wani azumin, idan an nisanci manya-manya. To shi al-Muhibbu at-Tabari istisna'i, to gaciya, sai dai na'am. Shi al-Muhibbu at-Tabari sai ya fifita wannan maganar ta biyu, yace wa hadha azharu, Wannan tafi zama, waccan ya kira ta zahiri, wannan kuma azharu. Wannan tafi fitowa ƙarara. Yace li mutlaqi hadith khuruj al khataya min a'dha'i al wudu'i ma'a qatr al ma'i wa ahadith kathiratin ghayrihi. Yace saboda hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun inganta cewa mai alwala lokacin da yake alwala, duk wata gaba da zai wanke, to kurakuransa suna ɗigewa tare da ruwan da yake ɗiga lokacin da yake wanke wannan gabar. Yana wanke hannayensa, duk kurakuransa da yayi ƙanana ƙanana da wannan hannun, to za su ɗige tare da ɗigon ruwa na ƙarshe da ya ɗiga daga hannunsa. Haka nan ya zo wanke fuska, haka nan ya zo wanke hannaye, ƙafafuwa, har ya gama alwala. To kuma wannan hadisai ba su sanya togaciya ba, ba su ce sai an nisanci manyan laifuka ba, sun faɗi falalar wanda zai yi wannan aikin ne. Saboda haka shi yana ganin wannan ya fi fitowa ƙarara. واختلفوا في أن التكفير هل يشترط فيه التوبة. Sannan suka yi saɓani, shi wannan kankare zunubin yana buƙatar sai ya tuba, kamar yadda yanzu wannan hadisin yake nuna mana cewa mutumin nan ya zo yana mai nadama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai nadama, yana son a yanke masa duk hukuncin da ya kama za a yanke masa. Kaga wannan alama ce ta tuba, alama ce ta ya tuba zuwa ga Allah. Suka ce shin ƙananan laifukan da mutum yake yi sharaɗi ne sai ya bayyana tuba daga gare su sannan ayyukansa za su yi masa amfani wajen su kankare masa? Nan za a ji maganar akwai bambara kwai, saboda shi kansa tuba ai yana kankare laifuffuka. In ka ce sai ya tuba, to ayyukan za su zama ba su da wani amfani, tunda shi tuban kansa mai kankare ayyuki ne. Kuma a nan hadisan suna nuna cewa ayyukan ne za su kankare masa, ba wai tubansa ba. To amma me malamai suka ce? Yace wa mahallul khilafi mabniyun ala ta'wilaini. To a nan mahallin sabanin zai giru ne akan fassara guda biyu da aka yi. Faman ja'ala al-ijtimam al-kaba'ir shartan fi takfir as-sagha'ir lam yashtarit at-tauba. Wanda ya ce dole ne sai an kaurace wa manyan laifuffuka tukunna sannan ayyukan mutum za su kankare masa laifukansa ƙanana, to kaga a nan ba zai ce sharaɗi ne sai an tuba ba, tunda dama ya ce dole sai an kaurace manyan laifuka. Waja'ala hadhihi khissisan limujtanibil kaba'ir. Kaga shi wannan hadisin ya sanya shi hadisi ne da yake banci wanda ya nisanci manyan laifuka. Wa man lam yashtarithu ishtarata at-taubata wa 'adama al-israr. Amma ga wanda bai sharɗanta sai an nisanci manyan laifuka ba sannan kyawawan ayyuka za su kankare munana, bai sanya wannan sharaɗin ba, to shi a gunsa ya sharɗanta tuba, ya ce to dole a tuba kuma kada a doge akan laifin da ake. Wa alaihi yadullu hadithu alladhi qabbala almar'a haythu nadima. Abinda wannan hadisin da ke gaban mu kenan yake nunawa, wanda ya sumbanci ita wannan mata amma yayi nadama, nadamar sa ce ma har ta sa ya so gurin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman azartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Wasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, fa akhbara anna salata al-asr kaffarat anhu. Nabi ya gaya masa sallar la'asar tana kankare masa. Wa kana qad sallaha ma'ahu. Shi wancan hadisin hadisi ne shi daban, wanda shi ma ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sumbaci wata mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, hal sallaita ma'ana, kai sallah tare da mu? Ya ce na'am. Ya ce to ka je, innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Wa kana qad sallaha ma'ahu, ya ti sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar la'asar. Kana an-nadmu qad taqaddama, kaga nadamar da yayi ta riga ta gabata. Wan nadmu tauba, nadama kuma tuba ce. To sai malam ya ce wa zahiru itlaq al-hadith yadullu ala khilafi zalika. Amma yadda itlaqin hadisin ya nuna, yana nuna sabanin haka. Shi hadisin bai nuna cewa sai mutum ya zo ya tuba ba, ko sai ya kawo kansa yayi nadama. Wa anna at-takfira kana bi nafsi salati, abin da hadisin ya nuna cewa ita sallar ce ta kankare masa. Hal sallaita ma'ana, ba wai zuwan nashi yayi tambaya ko yayi nadama shine kankare masa ba, Sallar da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallar la'asar ita ta kankare masa. Fa inna at-taubata bi mujarradiha tajubbu ma qablaha. Domin ita tuba ai a karan kanta, ita tuba a karan kanta ai tana kankare abin da ya gabata na laifi, abin da ya gabace ta na laifi. Da mutum zai yi laifi kafin la'asar, yayi nadamar laifin da ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓi tubansa, shikenan ya kankare masa wannan laifin, ba sai sallar la'asar ta zo ya sallace ta ba. Saboda ba sharadi ba ne sai an yi sallar la'asar da shi sannan a kankare masa laifin da ya kafin la'asar. Tuban ita kadai ta isa ta sa a kankare masa. Falau ishtaratnaha ma'a al-ibadati, to da za mu sharɗanta tuba mu ce sai mutum ya kuma haɗa da tuba tare da ibadar, lam takun al-ibadatu mukaffira, to ibadar sai ta zanto ba ita ce ta kankare masa laifin ba, sai zama tuban ita ce ta kankare, ibadar ta zanto ba ta yi wannan aikin ba. Kuma wa qad sabata annaha mukaffiratun, gashi kuma ya tabbata a cikin hadisi karara annabi ya ce wannan ibadar su ne masu kankare laifukan, mukaffiratun lima bainahunna, annabi ne bayyana cewa su ne suke kankare laifin. Fa saqata i'tibaru at-taubati ma'aha, kaga daga nan ya wato izina da tuba ya saraya, maganar cewa sai ya tuba wannan maganar ta faɗi. Wa yu'ayyidu dhalika zahiru al-ahadith al-waridati fi dhalika. Mala ya ce abin da zai ƙara ƙarfafar wannan zahirin hadisan da suka zo akan haka. Ka qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, kamar fadar annabi da ya ce atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibiyi mummuna da kyakkyawa sai ta shafe ta, wato sai kyakkyawar ta shafe maka zunubin mummunar. Yace wa ahadithul wudu'i al-mutaqaddima, da ahadisan da suka zo na falalar alwala, kaga dukkan su ba a sharɗanta sai an hada da tuba ba. To kamar yadda muka faɗa a wancan karan, wannan shine ƙarshen maganar al-Muhibb at-Tabari cikin littafin Sagayatul Ahkam, mujalladi na 4, shafi na 18 zuwa na 19. Kamar yadda muka faɗi a wancan karan, as-sagha'ir idan mutum ya toge akan su, ya doge akan sagha'ir, to suna zama kaba'ir. Domin wanda zai riƙa ƙananan laifuffuka baya jin komai a tare da shi, wani akwai rena shari'ar Allah a tare da shi. Ƙananan laifukan nan Allah ya hana su, Allah baya son su, amma ka yi, ka sake yi, ka sake yi ko a jikinka, wannan alama ce ta rashin girmama dokokin Allah. Rashin girmama dokokin Allah kuma ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. To sannan ya tabbata daga wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Umar, kamar Umar ibn al-Khattab, kamar Abdullahi dan Abbas, suna cewa wato dogewa akan ƙananan laifuffuka yana mai da su manya, yana mai da su manya. Duk mutumin da zai doge akan ƙaramin laifi, wannan zai mai da shi babban laifi. Saboda haka yadda Allah ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata suna sani. Haka mutum ya aikata laifi yake ƙarami, to yayi ƙoƙari ya tuba. Kamar mutum ya kalli macen da ba tashi ba, mace ajnabiya, ya kalle ta kallo na sha'awa, wannan haramun ne, wannan haramun ne, baya halatta. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, haka nan mu'minai mata su ma ka ce wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihim. Haka baya halatta mutum ya kalli matar da ba tashi ba kallo na sha'awa, in ya haka ya aikata haram. To amma wannan yana daga cikin saga'ir zunub, ƙananan laifuka waɗanda a kyawawan ayyuka suke kankare su. Amma idan mutum ya mai da wannan ɗabi'arsa ce, ta'adarsa ce, aikinsa ne, ba shi da aiki sai wannan, to wannan kuma akwai rena dokar Allah. Allah ce kada a yi shi, ya ɗauki abin ba komai ba ne a gunsa. To wannan ya mayar da aikinsa ya koma kabira, saboda da abin da ya danganci al-istihanati bi shar'illah bi ahkamillah, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. To shine ya ce waqila al-muradu anna al-hasanati takunu sababan fi tarki as-sayyi'ati, qawlihi ta'ala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, la annaha tukaffiru shay'an haqiqatan. To wannan kauli ne na mu'tazila, Kauli na Mu'tazila ko wasu sashi na Mu'tazila. Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, da su a gurin su tuba ne kawai zai tafiyar da sayyi'at, amma ba hasanat ba. To me wannan aya take nufi? Suka ce alhasanat ana nufin sababan fi tarki sayyi'at, wato in kana kyakkyawan aiki to zai sa ka bar mummuna, ba wai ana nufin cewa in kayi kyakkyawa zai shafe maka mummuna ba. Ce ana nufin in ka bar mummuna, in ka bar abin in kai kyakkyawa to zai hana ka aikata mummuna. Kamar inda Allah yake cewa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana aikata alfasha da aikata mummunan aiki. Suka ce to wannan ayar ita ma irin waccan ce, ma'anar su ɗaya. To wannan magana ba haka take ba. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna akasin haka. Hadisan Annabi da muka karanta, da hadisin mukaffiratun lima bainahunna ijtunibatil kaba'ir, da hadisin falalar alwala, da hadisin tafiya masallaci, da kowace kafa ka daga za a daga maka darajarka akan kare maka laifinka, da sauran hadisai irin wannan, da hadisin wa atbi sayyi'at alhasanata tamhuha, duk wannan suna zama raddi ne ga maganar Mu'tazila ko sashin Mu'tazilawa da suke faɗa waccan magana. To akwai magana ta Ibn Abdul Barr, Abu Umar, a cikin littafinsa At-Tamhid, jalladi na 4, shafi na 48. Shi kuma yake cewa inna as-sagha'ira tukaffaru bis salawati al-khams liman ijtanaba al-kaba'ir. Ƙananan laifuffuka ana kankare su ta hanyar salloli biyar ga wanda ya nisanci kaba'ir. Yana tare da jumhur masu cewa sharadi ne sai an nisanci kaba'ir. Fa yakunu ala hadha ma'ana qawlihi azza wa jalla, sai zanto ma'anar fadar Allah da yake cewa, sai zanto ma'anar fadar Allah akan haka, akan wannan ma'anar ne, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan abin da ake hana ku, za mu kankare muku laifuffukan ku. Ai as-sagha'ir, za mu kankare muku ƙananan laifukan ku, shine ma'anar ayar. Bis salati, za mu kankare muku su da me? Da sallolin da kuke yi, was sawmi, da azumin da kuke yi, wal hajji, da hajjin da kuke tafiya, wa ada'il fara'id, da sauran ayyuka na farilla, wa a'malil birri, da ayyuka na albir. A cikin ayyuka akwai ayyukan da suke shafe dukan laifuffuka, kamar aikin hajji. Aikin hajji wanda yana shafe dukkan laifi da nassin Annabi, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba zai karɓi tawili ba. Ta man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu, raja'a ka yawma waladathu ummuhu. Wanda duk zai je hajji bai aikata alfasha ba, fasikanci, ko kuma bai yi abin da zai kai shi ga aikata alfasha ba kamar batsa, Annabi ya ce raja'a ka yawma waladatu ummu, ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Akwai wanda ake haifar shi da kaba'ir. In ka ce saga'ir kawai tare da ta bar masa kaba'ir, to zai zama ka yawma waladatu ummuhu. So haka kaga hadisin yana nuna maka cewa da saga'ir da kaba'ir duka ake kankarewa, saboda tashbihin da aka yi ba zai tabbata ba sai in ka ɗauki wannan fassarar da gaba ɗaya. Shi yasa a nan ba wanda ya sai ja da wannan ya ce ai ƙanana kawai ake. Sai Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin kyawawan ayyuka akwai wanda yake kankare duka laifuffuka. Ce daga ciki akwai wannan, ya kawo wannan hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa mutumin da ya hajji alhajjul mabrur, karɓaɓɓen hajji, ba wai kowane hajji ba, ko da kawai hajijiya suke zuwa ba hajji. Akwai yan hajijiya, akwai alhazai. To ana maganar hajji shine alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Karɓaɓɓen hajji wanda aka tsaya aka yi shi tun da farko da ikhlasi aka yi hajji, ba je hajji saboda kawai a nuna an isa ba, kawai saboda a riƙa fariya, a riƙa cewa ni yau shekara ta 30 ban taɓa fashin hajji ba. Da duk ya zauna yana buga ƙirji yana wannan tutiya. Ba laifi ba ne kai ta hajji, kai ta maimaitawa, wannan duk ba laifi ba ne, amma kada ka dinga yin wannan saboda ka riƙa fariya da cikin ƴan uwanka, cikin abokanka. In kai haka to hajjinka ta zama hajijiya, ba hajji ba. Eh, wa mutumin da zai je hajji saboda kawai wata buƙata ta duniya, ba hajji ce za ta kai shi ba, A'a, a wajen hajji akan haɗu da manya-manyan mutane a yi sabo. Kun sa ko da suke irin wannan hajjin. Shi buƙatar sai je hajji saboda a hajji akan zaman tanti ɗin da zaman khaima za ka haɗu da wasu mutane waɗanda a nan ƙasar, a ƙasa Najeriya ba za ka iya haɗuwa da su ba. Sun maka nisa, ba su ma san da kai ba, amma a yau wannan 'yan kwanakin da za a yi, tunda kowa ya koma yadda yake, ya koma ga Allah, ya saka fararen kaya, kai da shi kun zama ɗaya, ga tabar masa ga tabar maka, yana haurin ka kana haurin shi, to shikenan sai ku saba, ku je ku bi layi a ban ɗaki, ku yi waye ku waye. To a irin wannan sai a saba. To wani dan wannan yake na cewa ya je hajji saboda ya kutsa kai ya samu sabo da waɗannan mutanen. Wanda ya je hajji saboda wannan ita ce hajjinsa, wannan shine wannan sabon shine hajjinsa. Kaga wannan zai dawo kai wa mawaladatu ummu? Ba zai dawo ba. Ko kuma wanda zai je saboda ya yi damfara ko ya cuci mutane wanda suke zuwa don su yi sata, don su yi damfara, don su cuci alhazai, kaga wannan su ma ba su da ladan hajjinsu. Wa in lam tajtanibul kaba'ira, amma in ba ku nisanci manyan laifuka ba, wa lam tatubu minha, ba ku tuba daga laifukan da kuke yi manya ba, lam tantafi'u bi takfiri as-sagha'iri idza waqa'tumul mubiqatil muhlikati. To ba za ku amfana da waccan bonanzar ba ta cewa in kuka yi kyawawan ayyuka za a kankare muku munana. Matuƙar ba za ku kauce wa manyan laifuka ba, to waccan bonanzar da ake yi ta kankare ƙananan laifuka tsakanin sallah da sallah ba za ku more ta ba. Wannan maganar ita ce ta Ibn Abdul Barr cikin Kitabut Tamhid a shafi na juz'i na 4, shafi na 48. Sannan a wani wuri ya sake cewa qala ba'd al-muntasibina ila al-ilm min ahli asrina, wani daga cikin masu dangantuwa zuwa ga ilimi a nan a zamanin nan namu ya ce innal kaba'ira was-sagha'ira tukaffiruha as-salatu wat-taharatu. Yace da manyan da ƙananan duka sallah da tahara suna kankare su. Yace wani daga cikin masu danganta kansu da ilimi a zamaninmu ya faɗi wannan maganar. Wastadalla bi zahirin hadha alhadith, yayi hujja da zahirin wannan hadisin, shi da hadisin da muke ciki, wa bi hadisi Sanabihi, da kuma hadisin Sanabihi, kharajat al-khataya min fihi. Hadithu Sanabihi hadisi ne da Imam Malik ya fitar da shi, haka nan Imam An-Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, hadisin Abdullahi Sunabihi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al-abdu al-mu'minu, idan bawa mu'mini ya alwala, famadmada, ya kurkura bakinsa, kharajat al-khataya min fihi, to duka kurakuransa za su riƙa kakkabowa daga bakinsa suna fita. Fa idza stansara, in ya shaƙa ruwa ya faci, kharajat al-khataya min anfihi, kurakuransa za su riƙa fita daga hancinsa. Fa idza ghasala wajhahu, idan ya wanke fuskarsa, kharajat al-khataya min wajhihi, kurakuransa za su riƙa zubowa daga fuskarsa, hatta takhruju min baini ashfari ainihi, kai har kurakuransa za su riƙa fita daga tsakankanin gashin giran idansa. Fa idza ghasala yadayhi kharajat al-khataya min yadayhi, in ya wanke hannayensa biyu, kurakurai za su fita daga hannayensa, hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, har su riƙa fita daga ƙarƙashin wato akaifar hannayensa, farcen hannunsa. Fa idza masaha bi ra'sihi, idan yayi shafar kai, kharajat al-khataya min ra'sihi, kurakuransa za su fita daga kansa, hatta takhruja min udhnayhi, har sai su riƙa fita daga kunnuwansa. Fa idza ghasala rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajat al-khataya min rijlaihi, kurakuran za su riƙa fita daga kafafuwansa, hatta takhruja min tahti azfari rijlaihi, har sai sun riƙa fita daga wato faratan kafafuwansa. Thumma kana mashyuhu ila salati wa salatuhu nafilatan lahu. To sannan tafiyarsa zuwa sallah da ita sallar da zai je yayi sai ta zanto ƙarin lada ce, ƙari ne kuma akan waɗancan waccan garaɓasar da ya samu. Wannan hadisi ne sahihul li ghairihi. Imam al-Hakim ya sahaha shi, Zahabi ya sahaha shi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin At-Targhib wa Tarhib yana ce sahihun ne li ghairihi. To ya ce wani daga cikin malamai na zamani mu, inji shi Ibn Abdul Barr, ce ya kafa hujja da wannan hadisi, da hadisin da muke ciki a yanzu, kan cewa kyawawan ayyuka kamar sallah da tsahara kamar alwala suna kankare duk zunubai har manya-manyan gaba ɗaya. To shine sai Ibn Abdul Barr ya ce wa hadha jahlun, shi wannan jahilci ne, wannan maganar tashi jahilci ne. Wa muwafaqatu lil murji'a, kuma a nan ya goyi bayan aqidar murji'awa. Su murji'a suna ganin cewa idan mutum mu'mini ne to laifuffuka, idan mutum mu'mini ne to laifi ba zai cutar da shi ba. To la tadurru ma'siyatun ma al-iman, kama la yadurru, kama la tanfa'u ta'atun ma al-kufr. Kamar da mutum in yayi imani, kamar yadda mutum in yayi kafirci da'arsa ba za ta amfane shi ba, haka nan in yana mumini ma'asiyarsa ba za ta cuce shi ba. Wannan maganar banza ce, ba magana ce ta mutanen kirki ba, magana ce ta murji'awa waɗanda suke faɗar maganganu da za ta sa mutane su rena saɓan Allah. Sai ce wa kaifa yajuzu an tuhmala hadhihi al-athar ala umumiha, ce ta ina ne ya halatta mutum ya ɗauki wannan hadisan ya yi masu irin wannan gamewar gaba ɗaya? Ta yaya zai ɗauki wannan hadisan ya ba su irin wannan ma'ana gamammiya? Wa huwa yasma'u qawlahu ta'ala, alhalin yana jin faɗar Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ya ku waɗanda suka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. Idan ya zanto kamar yadda shi wannan mai danganta kansa da ilimi, ya danganta kansa da malamai yake faɗa cewa idan mutum ya yi ɗahara kamar alwala ya gama, to duka laifuffukansa da manya da ƙanana duk an yafe masa, to menene amfanin ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha? Me zaka nema yafiya ku tuba akan sa kenan? Ya zanto ba ta da ma'ana, tunda duk wani musulmi yana sallah, duk wani musulmi zai yi sallah zai alwala. To an ce ya fito ya ce in dai kai alwala duka laifuffukanka da manyansu da ƙananansu duk an yafe maka, to wace tuba kuma za a ce ka zo ka yi? Ka tuba akan me? To me za ka yi wa tuba? Sai dai in kyawawan ayyukan su za ka tuba daga gare su. To shine ya ce shi yasa wato ya tsananta maganar ya kira shi jahili. Wa kula tun daga farkon maganar bai nuna malamin kirki ba ne, cewa wani da yake danganta kansa da malinta. Wato su ma a can akwai yan trending, malantan trending, amma ba malami ne na gaske ba. Ka san yanzu malintar ta zama arha, wato suna kuma ba da matsala wallahi. In trending ɗin nan ba, Allah suna ba da matsala. Kuma ga su matsiyata komai sai sun yi magana a kansa, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba da ƙarami. Akwai abin da in za a yi tattauna a kansa duk wani mai wanda ake ji da shi sai an zauna an tattauna da shi, amma ka ga mutum ɗan tsugulutu da shi malam ya fito yana faɗar shi ga yadda za a yi a samu mafita, kuma da sunan malanta. Ya ɗauki wannan aya ya caɓa a nan, ya ɗauki wannan hadisi ya kwaɓa a nan, malai ta jagwalgwala abubuwa. Suna ba da matsala wallahi, suna ba da matsala, kuma sun yi yawa, sun yi yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba. To shine ya ce fi ayin kathirin, ayoyi da dama da Allah yake kira zuwa ga atuba. Falau kanatis salatu, ya ce da a ce sallah, wa taharatu da tsarki wato alwala, wa a'malul birri da kyawawan ayyuka, mukaffiratun lil kaba'iri, duk za su kankare manyan laifuka, lamahtaja ila tawbati, da mutum bai buƙace ya tuba ba kuma. To ya tuba daga me? Kaga zai tuba daga babu kenan. To wannan magana ta Ibn Abdul Barr tana cikin littafin At-Tamhid, mujalladi na 4, shafi na 44. Sannan wastudilla bi hadha al-hadith, malamai sun yi hujja da wannan hadisi ala adami wujubi al-hadd fi al-qiblati wal lamsi wa nahwihima. Babu haddi ga mutumin da ya yi sumbanci wata macen da ba tashi ba, ko ya taba wata macen da ba tashi ba da sha'awa. Babu haddi. Da haddi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan haddi.
Wa ala suqut at-ta'zir amman ata. To amma in an ce ba haddi, ba yana nufin cewa ba ta'zir ba. Akwai abin da ake cewa ta'zir. Ta'zir shine horo. Wannan kuma ana barin sha'annin alƙali. Shi zai duba ya ga wani irin horo ya cancanci mutumin da ya yi laifin da ba a ce ga haddin da za a yi masa ba. To zai iya dubawa ya ga cewa ta'ziran la haddan. Kaga wannan Malikiya su suka fi kowa faɗaɗawa, kuma da ita ne da wannan a ƙa'idar su wasu ƙasashe yanzu haka suke kashe wasu masu ɓarna. Kamar Saudiya za ga yawanci ana kashe wasu wanda ba haddi ba ne, za ka ji an ce ta'ziran ba haddan ba, amma ya kai ga kisa. A mazhabar Ahmad ibn Hanbal ba wannan, shi a gurinsa ta'ziri ba wuce bulala 10, amma sun fita daga mazhabar zuwa mazhabar Malikiya, wanda su ta'ziri zai iya kaiwa zuwa ga kisa. Kamar yanzu kashe masu ƙwaya da ake a Saudiya duk ta'zir ne, ba haddi ba ne, tunda ba ce wanda ya shiga da ƙwaya a kashe shi ba, babu nassi da ya ce haddin wanda ya shiga ƙwaya a kashe shi, amma suna kashe shi min babu ta'zir, shigar da shi ƙarƙashin ayar hiraba. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا، ويسعون في الأرض فسادا. Wannan sukan faɗaɗa su shigar da dukkan wani wanda suke ganin ya shigo da kayan da zai kawo ɓarna a bayan ƙasa, zai kawo lalata tarbiyya, lalata matasa, to sai suka sa shi a ƙarƙashin wannan. To shi kuma ayar ta ba da damar a yi kisa ma akan sai su ɗauki wannan. To za ka ji in sun zo karanta jawabin abin da za su ga sun ce ta'ziran ba haddan ba. To saboda haka wanda zai yi laifi irin waɗannan da aka ce ba haddi, to ana iya yi masa ta'ziri idan ya zanto aikinsa kenan, shi ba ya da aikin yi sai dai ya zo a gaban asibiti ya zauna yana kallon mata da suke shiga suna fita, shi aikinsa kenan, ba ya da aikin fari balle na baki. Don aka kama shi, to ana iya kai shi gaban alƙali, alƙali ya ce to kai ba kwanaki ka zo an kawo ka nan bana maka wa'azi, mun sa an yi maka nasiha, ya ce eh, ce to amma shine baka bari ba, to a je a masa bulala kaza. To wannan duk ta'ziri ne, ko a je a rufe shi, wannan duk sunan shi ta'zir. Alƙali yana da damar yayi wannan. To amma idan mutum ya kawo kansa shi da kansa ya ce na yi laifi iri kaza, to ana iya yafe masa ta'zirin ma a fase masa, tunda alamar ta yayi nadama kenan. Shine suka ce wannan hadisin zai ƙarfafa haka, saboda da yayi ya zo yana mai tuba yana mai nadama, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi masa wani abu ba. To wannan shine ƙarshen shi wannan hadisi namu, na ta mun kare shi. Sai mu je ga hadisi na gaba. Shi ma hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne radiyallahu anhu, qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyu al-amali afdalu aw ayyu al-amali ahabbu ila Allah, qala as-salatu ala waqtiha. Abdullahi dan Mas'ud ya sake ruwaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya nace ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa ga Allah, wani aiki ne Allah yafi so? Qala, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce thumma ayyu, sai kuma wanne? Qala, annabi ya ce thumma birrul walidaini, sai kuma biyayya ga iyaye. Qala, sai ya sake cewa thumma ayyu, sai kuma wanne? Qala al-jihadu fi sabilillah, ce jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, wato jihadi a cikin tafarkin Allah. Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihinna, annabi ya santar da ni waɗannan, wato waɗannan ayyuka guda uku annabi ya faɗa min su. Lawistazattuhu lazadani, da na ci gaba da neman ƙari da ya ƙara mu, wato da ya ci gaba da cewa summa ayyu, annabi zai ta gaya masa, zai ta gaya masa, amma dai ya tsaya a nan saboda shafaqatan lahu sallallahu alaihi wasallam, kada ya matsa masa. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabun Mawaqitis Salah, babu fadlus salati li waqtiha, bab fadlus salati li waqtiha.
Babin da yake magana akan falalar sallah a lokacinta. Sannan ya fitar da shi a Kitabul Jihad was-Siyar, babu fadlul jihad was-siyar. Sannan ya fitar da shi a Kitabul Adab, inda ya kawo shi a cikin As-Siyar was-Sila. Sannan ya kawo shi a Kitabut Tauhid, babin musamman Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salata amalan, annabi ya kira sallah aiki, shi ayyul amali ahabbu ila Allah, annabi ya kira sallah al-amal. Wa Muslim ya fitar da shi a Kitabul Iman, babu bayanu kaunil imani billahi afdal al-a'mal, babin da yake bayani cewa imani shine mafi falalar ayyuka. Sana Nasa'i a Kitabul Mawaqit, babu fadlus salati li mawaqitiha, babu fadlus salati li mawaqitiha, falalar sallah a lokacinta. Tirmidhi shi ma ya kawo shi a Kitabus Sala, babu ma jaa fil waqti al-awwal min al-fadl, abinda yazo na falalar yin sallah a lokacinta na farko. Haka nan ya fitar da shi a kitabin Albirri was-Sila, ya Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad a wurare daban-daban, to wurare sun kai waje 8 ko 9 Imam Ahmad ya fitar da shi. Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir a wurare guda 4. Haka nan Ad-Daraqutni shi ma ya fitar da shi a Kitabus Sunan. Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih, Ash-Shashi a cikin Musnad ɗinsa, da sauran malaman hadisi da dama sun rawaito wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud tarjumarsa ta gabata. Yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hanyoyi, ɗaya daga cikin hanyoyin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙirjin su kenan. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine hanyar tambaya. Akwai hanyar su zauna shi da kansa ya fari magana ba tare da sun tambaye shi ba. Akwai kuma hanyar su tambaye shi, duk da cewa ba su cika tambayarsa ba, saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. To amma kuma sukan so wani mutum mai hankali daga wajen Madina, daga ƙauyukan Madina ya shigo, tunda shi bai san da wannan dokar ba. In yazo zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, to su kuma suna jin daɗin haka, saboda anan kuma za su tatsi ilimi, saboda suna tsoron su su yi tambayar. To anan yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, na tambaye shi ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so. A ruwayar Malik ibn Mighwal wanda tana cikin sahihaini, ayyul amali afdalu, wani aiki ne ya fi falala. Wanda ita ce kuma riwayar mafi yawan wanda suka rawaito hadisin, ayyul amali afdalu, wani aiki ne ya fi falala. To idan wannan shine lafazin da yayi tambayar da shi, ayyul amali afdalu, wani aiki ne falala, to akwai talazumi tsakaninsa da lafazin babin, wato ayyul amali ahabbu. Tunda duk abin da yafi falala to shi Allah zai fi so, duk abin da Allah ya fi so shi yafi falala. Saboda haka akwai talazumi tsakanin lafzul bab da kuma al-lafzul mas'uli bihi. Hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo waɗanda suke ɗauke da tambayoyi da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abubuwan da suka fi soyuwa gurin Allah ko suka fi falala wajen Allah, kuma ya ba da ansoshi daban-daban a kansu. To amma amsoshin sun sha bamban. A nan an tambaye shi ya ce kaza, a wani gurin a tambaye shi sai ya faɗi wani abu daban, a wani gurin a tambaye shi sai kuma ya faɗi wani abu daban na uku. Saboda an masa tambaya daban-daban a wurare daban-daban a munasabobi daban-daban akan ayyul amali afdalu ko ahabbu ila Allah, annabi kuma ya bada ansa, amma ansoshin suna sassaɓawa. Za mu faɗi wasu daga cikin hadisan da suka zo irin wannan. Daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yace su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdalu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanne ayyuka ne suka fi falala.
Qala, sai ya ce imanun billah, imani da Allah. Qala, sai mai tambaya ya ce thumma madha, sai kuma me? Qala al-jihadu fi sabilillah, ce jihadi cikin tafarkin Allah. Qala thumma madha, ya sake cewa to sai me kuma? Nabi ya ce hajjun mabrur, karbabban aiki, karbabban hajji. A ruwayar Muhammad ibn Ja'far ya ce imanun billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzansa. To kun ji wannan, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyukan da suka fi falala. Farko Annabi ya fara cewa imanun billahi wa rasulihi, imani da Allah, gaskata Allah da gaskata manzansa. Sannan aka sake tambayarsa sai ya faɗi na biyu, ce aljihadu fi sabilillah, jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Na uku sai ce hajjun mabrur, karɓaɓɓiyar hajji, hajjin da aka yi ta yadda shari'a ta zo da ita. Idan muka duba za mu ga a nan da aka tambaye shi sai ce as-salatu ala waqtiha, da aka sake sai ce birrul walidaini, da aka sake sai ce al-jihadu fi sabilillah. Jihadi sai zo na uku, a nan kuma sai zo na biyu. Sannan sallah kuma ba a ambato ta ba gaba ɗaya, a nan sai aka ambaci hajji. Imam Ahmad da waninsa sun rawaci hadisi daga Abdullahi ibn Hubayshi al-Sami radiyallahu anhu, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi ko ayyukan da suka fi? Qala imanun la shakka fihi, imanin da babu kokonto a cikin sa, imanin da babu tababa a cikin sa, imanin da babu rudani. Sannan ce wa jihadun la ghulula fihi, da jihadin da babu sata a ciki, jihadin da mutum zai je yayi ba tare da ya ɓoye wani abu na ganima ba kafin a raba. Wa hajjatun mabrura, sannan ce da hajji karɓaɓɓiya. Kaga a nan ma ya fara faɗar imani da Allah, sai ya faɗi jihadi na biyu, sai kuma ya faɗi hajji, daidai yake da hadisin Abu Huraira da ya gabata. Qila fa ayyu salati afdalu, sai kuma ka ce to wace sallah ce tafi? Sai ce tulul qunuti, doguwar tsayuwa. Al-qunut yana nufin al-khushu fi salah, ka daɗe a tsaye a sallah, wannan yafi. Kamar ya fahimci tambayar da cewa salati ay ayyu a'malis salati, cikin ayyukan da ake a sallah wanne yafi? Sai ya bashi ansa da tulul qunut, ko kuma ya bashi, ya yi masa uslubul hakim ne, kamar ya ce ba sallar zaka tambaya ba, cikin ita sallar wani aikin ta ne yafi. Wato kamar yas'alunaka anil ahilla, ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Tambayar da suka yi daban, ansar da aka ba su daban da tambayar su, dan a nuna musu ba waccan tambaya ya kamata ku yi ba, ga abin da ya kamata ku tambaya. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi na Abdullahi ibn Hubshi al-Khathami, amma sai ya kashi mukhtasar, yana yin ikhtisarin sa, wato ya takaita shi sai ma'anarsa ta rikice, sai lalata ma'anarsa. Da ya kawo shi sai kashi da lafazin su'ila ayyul a'mali afdal, qala tulul qiyam, wanda shine ya zo daga ƙarshe, shi kuma cewa ya ayyus salati, shine ya ce masa tulul qunut. To shi kuma zai tashi sai ya kawo shi mukhtasaran, sai ya takaita shi, kamar irin a cikin ayyuka duka babu abin da ya kai tulul qiyami falala. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya Rasulullah, Abu Dharr yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne falala? Qala, sai Annabi ya ce al-imanu billah wal jihadu fi sabilihi, imani da Allah da kuma jihadi cikin tafarkinsa. Qala, sai ya ce qultu ayyur riqabi afdalu, wacce baiwa ce ‘yanta ta yafi falala, ko bawan da ‘yanta shi yafi falala? Qala anfasuha inda Allah wa aktharuha thamanan, wanda yafi tsada a gurin Allah kuma yafi daraja wajen farashi. Wanda yafi tsada a gurin Allah, wato mutum da yake bawan Allah na kirki, mai takawa, a fanshe shi, a ‘yanta shi, sannan kuma a aglaha thamanan, wanda za a ma tsuga kuɗi amma ka fitar ka bayar, kamar yadda aka riƙa yi wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da yake sanya fanshi su Bilal, ya saye su daga wajen kafirai da suke azabta su, ya yanta su. To duk bawan da ya zo ko bai wanda ya zo zai saye ta, da aka san cewa so yake ƙwace su daga azaba, daga wahala, azabtarwa da wahala, ya yanta su, sai ya tsuga musu kuɗi. Ya ce ko nawa ne aka faɗa, ko ta yi baya yi sai biya. To wannan ya fi kowane lada. Qultu fa in lam af'al, fa in lam af'al, ya ce to in na kasa yin haka fa, tunda maganar ka sayi abu mai tsada ka sayar, abin ka yanta, in na kasa me zan yi? Annabi ya ce tu'inu sani'an aw tasna'a li akhraq, ka taimaka ma wanda yake da wata sana'a, ka taimaka masa yadda zai haɓaka sana'arsa, yadda zai kyautata sana'arsa, ko wanda bai iya sana'ar ba ka koya masa. Wannan shine empowerment ko? To kaga empowerment ma kaga ya shigo cikin, amma wanda aka yi dan Allah, yawwa, wanda aka yi dan Allah. Duk wani aikin da ba a yi shi dan Allah ba, Allah ba ya karɓar sa. Wannan ka'ida ce duk wani musulmi ma ya santa. Duk aikin da ba a yi shi da wajhi Allah ba, Allah ba ya san sa. Da aikin da kai dan kana tunanin wata ƙuri'a ko kana tunanin a yayata ka a ce kana yi, tallata ka har kai fushi ba, ba tallata ka ba, har ka riƙa yawo da 'yan social media ɗinka ana yi suna ɗauka kana biyan su don su yayata ka. To wannan ba iya wannan shine ladan, shine sakamakonka, kuma ka je Allah yana jiranka. Wannan ba a ƙare ta a nan ba, can kuma Allah zai tsitsiye ka in ce ka yi abu dan ni kuma ka yi shi dan mutane, nan ma kuma za ku shiga da kai da Ubangiji, za ku shiga ainihin rigima. To shine ya ce tu'inu sani'an aw tasna'a li akhraq. Tasna'a li akhraq shine al akhraq shine wanda bai iya komai ba, da bai iya ba, sai ka taimaka masa ya iya, ko kuma ka taimaka masa ya samu abin da yake nema. Qala qultu ya Rasulullahi ara'aita in da'uftu an ba'd al-amali, ce to ya Rasulullahi in na kasa yin wani aikin fa. Qala takuffu sharraka 'anil nasi fa innaha sadaqatun minka ala nafsika. To koda ba za ka iya yin duk wani abu na aikin alkhairi ba, to ka kame sharrin ka daga mutane. Ka kame sharrin ka daga mutane, annabi ya ce wannan ma sadaka ce kai wa kanka. To kada ka yi to abin da zai cutar da mutane. In kai ba za ka iya yin kowane irin abu da za ka amfanar da mutane ba, to kana da dai hanyar da za ka yi wa kanka kiyamun laili, ka taimaki kanka, shine kada ka yi kuma abin da zai cuce su. To kaga a nan shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu ayyuka da aka sifanta su da mafifita. Sannan akwai hadisin Ma'is, akwai hadisin Abdullahi dan Umar, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi ibn Busr al-Mazini, akwai hadisin Mu'az ibn Jabal, akwai hadisin Abu Dharr da zai kuma zai zo da wata siga. Duk waɗannan hadisai za mu karanta su insha Allah kafin mu ji ansar da malamai suka bayar dangane da mabambanta tambayoyi da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama game da afdal a'mali da kuma mabambanta amsoshi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar a lokuta mabambanta. Shine matashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.